Wa iza qultum fa'dilu, in za ku faɗi magana, magana nan ta shafi hukunci, ta shafi hukunci ne, ta shafi sulhu ne tsakanin mutane, tsakanin wannan da wannan su saba, to kai adalci. Kar ka karkata zuwa ga wani, ka yi magana da ka goyi bayan wani, in ka yaka ka zama azzalumi. Da haka mala ce walau kana za qurba, ko da ka faɗi magana kansa ne, dan uwanka ne na kusa, a ce kaninka ne, yayanka ne, babanka ne, baffanka ne, za ka yi magana kansa sai ka karkata zuwa gare shi ka ba shi gaskiya, in ka yaka ka zama azzalumi. In babanka ne bai da gaskiya ka nuna shi ne, in babbanka ne, in ka ko ma waye, in ɗanka ne ma an bai da gaskiya ka nuna shi ne. Kada kawai dan dangantakan da ke da shi ka ba shi gaskiya, wancan kuma tunda ba wani relationship tsakaninku da shi, haka nan ka ba shi rashin gaskiya. Allah bai yarda da wannan ba. Haka da wa iza qultum fa'adilu, in za ku faɗi magana ku yi adalci. Haka an san musulmai mu'minai da adalci, an gane wannan. To amma yau mutane ba su adalci. Yau wanda ka yi magana akan mutum sai kaga in baya na kaga mutane suna wuce gona da iri, za su faɗi magana da inda yana nan ba za su faɗi irin wannan maganan ba. Haka ne? To abin da mutane suke kenan. Ya kamata in mutum baya na ma ka faɗi maganar da ko yana nan zaka iya faɗa a gabansa. Wannan shine adalci. Amma yawancin mutane ba sa wannan adalci. Haka musulunci ya zo da adalci. Duk maganar da za a faɗa, a sulhu ne, a mai da bayani ne, a mai a yi adalci. Mai adalci menene? A faɗe ta yadda take, ba tare da karkata zuwa ga wajen wani ba. An gane wannan?